Bismillah.
A ka Chief of Staff, wannan requirements ɗin abu ne na gaggawa. Laptops, solar system, ko inda ba AC ana buƙatar
AC duk ba sa yi.
Ita ma ofis ɗinta ta ce ba ofis.
Mu je ga offices ɗin commissioners guda biyu.
Sa muna godiya, kuma ni na gode wa Allah da Allah ya sa bayan ka zama gwamna ɗin nan, bayan dogon da muka yi muka kuma haɗuwa yanzu. Kuma I want to assure you cewa muna nan tare da waccan gwamnatin. Duk yanke-yanken da aka yi a gidan nan, muna nan a kai. Wallahi, Your Excellency, wani sa'in sai mun yi kuka mun share hawaye, sai da ta kai muna iya yankar 1/4 na pensioners. Mai girma ciyama, a gaban ka 'yan fansho suka zo akan maganar biyan wannan ɗan kuɗin nan da aka ce a bayar, palliative. Suka ce su ba su yarda a yi wa mai girma gwamna magana kan palliative. In Allah ya sa ya samu sarari ya biya, ya ba su palliative, a ce masa sun gode. In bai ba su ba, a gaya masa ya ba su palliative. Suka ce bawan Allah nan tun da izo ake ba mu, kafin ya zo ana ba mu 3/4 na fansho, amma tun daga June da izo ake ba mu full. In an ba mu palliative 10,000, akan 10,000 je mu ce masa ba mu yadda ba ko ba wani abu ba. Suka ce ba masu. Waccan gwamnatin, in 4 years we received only 2 billion.
In 4 years.
In 4 years we received only 2 billion, but from June, July, August, September, October, November, December, in 7 months we received 6 billion. After four, in 10 months we received 11 billion. So we are sure that at the end of your 3 years in office, I am very, very sure, based on the data that I have for the gratuity liabilities, I am assuring the good people of the state that, Your Excellency, I know you are ready to offset all the liabilities of Kano State pensions. Inshallah, I know you can do it. We really appreciate it. Eh, kana nan.